حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu wannan wuni na Lahadi, 3 ko 3 ga watan Sha'ban a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, 1 ga watan 6 a shekara ta 2014 a lissafin miladiya. Kuma za mu ci gaba da karatunmu na Muktasar Minhajis Sunnan Nabawiyya na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda za mu tashi yau a darasinmu na 83. Haka ne insha Allah ko? Muna cikin fasali da malam ya kulla don nuna cewa da'awar da Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya yi na cewa imamiyya ita ce mazhabar da aka ciro ko an ciro mazhaban ne daga a'immatu Ahlul Bait, kuma cewa su masumai ne, cewa wannan abun ba haka ba ne. Sannan ya fara magana akan, sai ciro mana maganganun shi wannan bawan Allah, ya faro maganganu akan Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, sannan ya magana akan Al-Hasan, ya magana akan Al-Hussein, ya magana akan Ali ibn Al-Hussein Zainul Abidin. To akan sa ne muke magana sa, ba mu gama ba ko? Wannan duk maganar da muke karantawa ta shi Ibn al-Mutahhar al-Hilli ne dan ya fito mana da dalilai a ganinsa da ganin mazhabarsa cewa wannan mazhaba an ciro ta ne daga waɗannan bayin Allah. Aƙida dai ta gaske ingantacciya ta addinin musulunci dai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma wanda malaman sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke kai, wannan aƙida da ake kira Shi'a ba daga Ahlul Bait aka samu ta ba. Wannan kuma za mu zo mu ji dalilai akan haka. Amma shi a da'awar da yake faɗi shi malam wannan Ibn al-Mutahhar al-Hilli a littafinsa Minhajul Karama, ga abin da ya shimfiɗa yake ambatawa. Ina so yau mu yi haƙuri sai mun gama karance duk abin da ya faɗa, don ƙila ya ɗauke mana dukan darasin yau saboda tsawon abin da ya kawo ɗin, sai zama darasinmu na gaba za mu fara jin amsoshin malam Ibn Taymiyya akan abin da ya faɗa ɗin. Za mu tashi inda yake cewa wa qad hajja Hisham ibn Abdul Malik. Nan ne ko? Shafi nawa kenan a wurinku? 132 a nuskar da take hannunku. Yawwa. To yana cewa wa qad hajja Hisham ibn Abdul Malik. Wannan a zamanin Alwalid ibn Abdul Malik dan uwansa, lokacin yana khalifa, Hisham ibn Abdul Malik ya je aikin haji. To da ya je aikin haji, fajtahada an yastalima alhajar, yayi ƙoƙarin ya sumbaci alhajar al-aswad saboda yadda aka saba wurin yadda yake da cunkoso. Falam yumkinhu min az-ziham, sai bai samu dama ba, bai yiwu ba gare shi saboda cunkoson jama'a. Faja'a Zainul Abidin, sai ga Zainul Abidin ya zo, Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, sai ga shi ya zo. Fawaqafa nasu lahu, sai mutane suka koma suka dare suka bar masa wuri. Wata na hau anil hajar, suka yi nesanta daga shi dutsen, hatta stalamahu, har sai da Zainul Abidin ya zo ya sumbaci alhajar al-aswad yadda dai aka san ana yi a sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana tawafi. Walam yabqa inda alhajar siwahu, ya zama ba kowa a wannan wuri banda shi Zainul Abidin, duk aka dare aka bar masa wuri yayi tawafi. Ga Hisham ibn Abdul Malik shi kuwa ya zo a matsayinsa na waliyul ahadi na khalifa a wannan lokaci, ya zo don ya zo aikin hajji don shi ma ya sumbaci alhajar al-aswad, sai bai samu dama ba. To shine faƙala Hisham ibn Abdul Malik, sai Hisham dan Abdul Malik ya ce man hadha, wannan kuma wane ne wanda ake masa wannan abun haka aka dare aka ba shi wuri?
Gashi shi bai ma san shi ba. Faqala al-Farazdaq, sai Abu Firas, wato al-Farazdaq mawaƙin nan na daular Abbasiyya mashhuri, sai ya ce wa zakara abiyata shi'ri al-mashhura, sai ambaci baitocin waƙan nan mashhurai da aka ruwaito aka dangana daga Farazdaq. Nan malamin Malam Abdul Guneman shine ya cire baitocin, amma asalin Minhajis Sunna na asali din cikakken gaba ɗaya, Malam Ibn Taymiyyah ya kawo baitocin gaba ɗayan su, iya wanda aka nasabta cewa Farazdaq ɗin ya ambata a wurin, amma shi a wannan muktasar ɗin ne sai ya cire su, saboda dama ina ƙoƙarin takaita maganganu ne ba buɗaɗa su ba. Ya fara a baitocin yana cewa hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wa ta'atahu wal baitu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alamu. Sannan yake cewa idza ra'athu quraishun qala qailuha ila makarimi hadha yantahi al-karamu, har zuwa inda yake cewa hadha ibn fatimatin in kunta jahilahu bi jiddihi anbiya'ullahi qad khutimu. To waɗannan baitocin da suna cikin baitocin da shi al-Farazdaq ya ambata a wannan lokaci. Duk da akwai maganganun malamai da tantama dangane da nasabta wannan maganganu ga Farazdaq da kuma cewa ya faɗe su dangane da Zainul Abidin. Zainul Abidin abinda aka faɗa a nan hakika ya cancance shi, banda dai kila wannan baitoci na farko inda yake cewa hadha alladhi ta'rifu al-batha'u wa ta'atahu, shine har wannan malam Abul Faraj al-Asbahani yake cewa hakikanin gaskiya wannan baitoci ba su dace a ce Farazdaq ya yi amfani da su ya wasafta Zainul Abidin ba, domin ya ce wannan sifa ce ta aljababira, ta manyan jabbarori, ma'ana masu girman kai ko masu jiji da kai da mulki, wanda za a ce in an ce albatha ana nufin Makka, ma'ana wannan shine wanda kukun ana wani abu duk hankalinku sai tafi kansa, ko mu tsaya sai an gama a kunna abu a kashe, ai ba ruwanku da shi. In an ce albatha ana maganan Makka ne, cewa da yake hadha alladhi ta'rifu albatha'u wa ta'atahu, me wata? Wata ana nufin taku. Wannan shine wanda Makka ma ta san takunsa, taku irin na ƙarfin mulki. Wal baitu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, ɗaki ma ya san da shi, alhillu wajen harami da cikin harami shine wal haramu, duk sun san da shi. Kaga wannan ana ziga masu mulki ne da irin wannan kalmomi. Shine Abul Faraj al Asfahani ya ce wannan basu dace a ce su ne kalmomin da Alfarazdaq ya dangana ko yake siffanta Zainul Abidin shi, domin Zainul Abidin bai siffantu da wannan abun ba, bai kamata a ce shi aka siffanta da wannan ba. Shi yasa har yake cewa wannan baitocin an dangana su zuwa ga wani mutumin daban, wani mawaƙin daban wanda yake wa Qitham ibn Abbas irin wannan kirarin da shi. Haka shi yasa ce dai akwai kokonto akan wannan, amma dai wannan shine mashhuri. In ka je littafan tarihi da yawa sun kawo wannan kissar, kuma akwai ta, ba wai ƙarya ce babu ita ba, tana nan a rubuce, illa maganar danganta ta da magana mai inganci. Amma kasancewar ya faɗi cewa da yake cewa ya ci gaba da cewa hadha ibn khairi ibadillahi kullihim, wannan shine dan fiyayyen bayin Allah baki ɗayansu, wannan duk gaskiya ne. Zainul Abidin jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakikatan, kuma ya cancanci wannan sifa. Sai ce hadha taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alamu, wannan shine wato mai takawa, mai tsarki, an-naqiyyu tsaftatacce, at-tahiru mai tsarki duka dai, al-alamu kuma wanda yake sananne ne, kowa riga ya san shi, alam ne kamar babu wanda bai san shi ba. A sannan sai ke cewa idza ra'athu quraishun qala qailuha, idan quraishawa suka ganshi, wani mai magana daga cikin su zai ce ila makarimi hadha yantahi al-karamu, zuwa ga karamcin wannan duk karamci ya ƙare, ma'ana da karamcin wannan bawan Allah babu wani karamci kuma a bayansa. To dai baitocin suna da yawa, har inda yake cewa hadha ibn fatimatin in kunta jahilahu, saboda shi Hisham ai yana tambaya ne wannan waye, To shine Farazdak yake ce masa wannan dan Fatima ne in kai baka san shi ba. A sai yake cewa bi jaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, annabawan Allah an rufe su da kakansa, ma'ana da zuwan kakansa ba wani kuma annabi daga cikin annabawa. To wannan kalmomi ne duka dangane da Zainul Abidin, in ba na farkon ba gaskiya ne, yabo ne kuma da Zainul Abidin ya cancance shi. Duk da abin da ya kamata dama a yi tambihi a kai, su masu bin wannan harka ta Shi'a, abin da sa suke kawo irin wannan maganganu, galibi suna da wata hanya ce da suke bi, yastadilluna bil fada'ili ala ithbatil imamati, suna amfani ne, suna kafa hujja da falaloli, falalar ahlil baiti, su ce to tunda ku suna da wannan falalar to su suka cancanta su zama imamai. Wannan kuma ba haka ake yi ba. Imama laha tariqatuha, tariqatu ithbatiha daban, akwai hanyar da ake bi a tabbatar da wani kaza ne, wannan daga Alqur'ani ne ko daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nasi abu kaza ko wani shine khalifa, wannan shi muke nema. Amma falaloli ai dama ba ma inkarin falalar ahlul baiti, bai halatta a samu wani musulmi ana maganar falalar ahlul baiti yana jin tadayuki ma a zuciyarsa ba, haramun ne. Wajibi mutum ya yadda da falalar ahlul baiti, domin dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴa ne, jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tilas ne akan kowane mumini ya so su. Da haka waɗannan falaloli alheri ne da mu mun yadda da su, babu rikici a kansu. Amma zancen cewa wannan addinin da ake yi da sunan Shi'a daga gun waɗannan bayan Allah aka samu, to wannan shine abin da bamu yarda da shi ba, kuma ba a samu dalilin da zai tabbatar da shi ba. Ina fata mun gane wannan. To wannan dai mu ƙoƙari mu karasa maganganun da shi malamin ya kawo, sannan sai mu ji jawaban Ibn Taymiyyah. To bayan ya kawo wannan baitoci, fa ba'atha ilaihi al-imamu, to ya gutsire wannan zancen shi ma'anan a lokacin sai shi Hisham ibn Abdul Malik yasa aka daure Farazdak saboda yayi wannan baitoci a wani wuri tsakanin Makka da Madina, har ya masa baitoci, shi ma ya yi masa zambo. Da Hisham ibn Abdul Malik yana da abin nan harara garke a idansa, to har ya yi masa wasu baitocin, ya yi masa zambo a cikin haka ya faɗi wannan abu. To a lokacin fa ba'atha ilaihi al-imamu Zainul Abidin, shine shi Zainul Abidin ya aika wa Farazdak bi 1000 dinari, da dinari 1000. Zan muku tambaya, wannan ya nuna shi ahlul baiti ba a cikin zalunci suke ba, suna da dinari 1000 suna taimakawa suna bayarwa. Wannan yana ƙaryata ashe maganganun da ake cewa ana zalunta su, ba a ba su kuɗi, ba a ba su komai ma, ba a kula su. Kuma wani abu da ke sa mutum ya ta tunani ma akan wannan kissar, mutum da abin da aka saba in an ji wani yana neman zai fito ya juyin mulki, a lokacin a wancan dauloli ƙoƙari suke su ga sun kau da shi daga kan hanya, amma ga wanda zai zama musu tashin hankali, abun mamaki Hisham ma bai san shi ba. Ko ba ku hango wannan abun ba? Ya za a ce Hisham bai san Zainul Abidin ba, bai ma taɓa ganin su, har tambaya ke wannan waye? Bayan kuwa a yadda ake faɗa su masu mulkin nan su ne azzaluman da suke bin su suke kamawa suna kashewa. Ko ba kun gano wannan ko ba gano? Wata matsala ce da take bukatan masu yaɗa irin wannan maganganun su duba yadda za su warware ta. To mu ci gaba ne da kissar. Sai ce Zainul Abidin ya aika masa da dinari 1000, faraddaha, sai Farazdak ya ce a dawo da shi, shi baya so. Wa qala, har yake cewa inna ma qultu hadha ghadaban lillahi wa li rasulihi, ni na faɗi wannan baitoci ne dan fushin da nayi a haƙƙin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a ce wannan bai san ku haƙƙin ku ba, bai san girman ku ba, shi yasa na faɗi wannan baitoci ba dan a bani kuɗi ba, in ji Farazdak. Fama akhidhun alaihi ajran, don haka ni ba zan karɓi wani lada akan wannan baitoci da na faɗa ba. Faqala Ali ibn Husayn, sai Ali ibn Husayn yake cewa nahnu ahlu baitin, nahnu ahlu baitin, mu mutanen wani gida ne wanda la ya'udu ilaina ma kharaja minna, duk abin da ya fita daga gare mu baya dawowa. Da haka in muka ba da kyauta ba ma sake dawo da ita, ta tafi inda muka bayar kenan, da haka ba za mu karɓa ba. Faqabilaha al-Farazdaq, sai Farazdaq ya karɓi wannan kyauta, shikenan magana ta ƙare. Wa kana bil madinati qaumun ya'tihim, to wannan fa duk falaloli yake kawowa. Wannan shi ma ai ba rikici in dai har abu ya inganta.
Yace wa kana bil madinati qaumun ya'tihim rizquhum laylan wa la ya'rifuna mimman hu. A Madina akwai wasu mutane sukan samu abinci. Wannan mun taɓa kissar, mun taɓa ambata ta ko? Duk malamai sun kawo ta dangane da rayuwar shi Ali ibn Hussein Zainul Abidin. Mutum ne mai kyauta, amma a zamaninsa har mutane suna sukansa cewa wai bakhili ne, baya kyauta, ana gani saboda galibi yana yi ne a ɓoye. Yana daga cikin wani abu da yake yi, yakan bi mutane gida-gida yana aje musu ɗan ƙunshin buhu na kayan abinci, ko garin alkama ko ƙwayar alkamar, sai a sa a buhu, sai a je ƙofar gidanka sai a aje kafin fitowar alfijir, lokacin mutane suna bacci, lokacin ƙiyamun laili, sai bi wannan ƙofar gida ya aje, wannan ma ya aje, wannan ya aje. Mutane ba su san wa yake kawo musu ba, kowa sai buɗe ƙofar gida zai tafi masallaci, sai ga kayan abinci an aje masa, sai ɗauka shiga da shi gida ya fito ya tafi masallaci, sai shiru. Sai da Aliyu Zainul Abidin ya rasu, sai mutane suka fara tambaya, ni fa da kullun zan ga dan wani abu an aje mun a ƙofar gida, amma na ga bana gani. Sai wancan ma ce ni ma haka, wannan ma ce ni ma haka. Sai aka gane ashe rasuwar Aliyu Zainul Abidin, bayan ya rasu ne aka gane cewa shine ke yin wannan abu. To shine abin da ke so ya kawo anan. Wannan dama yana nan a cikin littafan sunna, malamai sun karantar da mu daga cikin tarbiyyar Ahlul Baiti wadda shi Aliyu Zainul Abidin ya samu irin wannan kyauta din, mutum ne mai karimci. To shine sai yake cewa falamma mata Zainul Abidin in qata'a zalika anhu, yayin da ya rasu sai wannan abu ya yanke, mutane ba sa ganin wannan abincin. A wa arafu annahu kana minhu, sai mutanen suka san cewa ashe dama shine ke kawo musu wannan abincin. Wa kana ibnuhu, to ya gama da shi, yanzu zai shiga kuma ɗansa. Kun san haka ya jero su, kar ku manta duk magana da muke karanta ta waye? Ta shi malamin Shi'a ne, Ibn Mutahhar al-Hilli. To yace wa kana ibnuhu Muhammadun al-Baqir a'zama an-nasi zuhdan. Sai ɗansa, ɗanwa ɗan Zainul Abidin, wato Muhammad, wato shine Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin al-Baqir. Yace shi kuma wannan kana a'zama an-nasi zuhdan, yana cikin, ko in ce kamar yadda yake faɗa, shine mafi girman mutane wajen zuhudu, ma'ana yafi kowa zuhudun duniya, gudun duniya, wa ibadatan, da kuma ibada. Wa baqara sujudu jabhatahu, har sai da sujada ta kwakwale masa goshi saboda yawan sujada, shine baqara, ma'ana ta fasa masa goshi saboda tsabar yawan yin sujada. Ibn Taymiyyah zai kawo mana a cikin jawabinsa cewa wannan abun ba haka bane, an kira shi albaqir ne saboda yawan iliminsa. Yau ka annahu baqara ilma, kaman ya fasa ilimi ne, ya ɗebi abin da yake so. Daga nan ne aka sa masa albaqir ɗin, ba daga fashin goshi saboda sujada ba. Wannan kuma baya nufin baya sujada da mutum ne mai ibada da gaske, amma dai asalin sunan daga nan, daga ilimi ne, ba daga sujada ba. Sai ce wa kana a'lama ahli waqtihi, a zamaninsa ba wanda ya kai shi ilimi. A haka ne ko? Sammahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Baqira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya sa masa suna al-Baqir. Amma kar manta fa, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haifi hatta Zainul Abidin ba ma, balantana al-Baqir. Yawa, kissa ce za su kawo da riwaya cewa Jabir dan Abdullahi shine ya kawo nan gashi. Yace wa ja'a Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya zo. La'alla akwai wani abu da yake buƙatar bincike, wata ran mai magana akan insha Allah. Mafi yawan maganganun da ake dangana wa Ahlul Baiti, inda wani sahabi a tsakani, abin mamaki za a ga Jabir bin Abdullahi ake sawa. Ko galibi hatta Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ba shi ake samowa ‘'ya'yan nan ko jikokin nan sun yi riwaya daga gare shi ba. Hatta riwayar da ta tabbatar da lissafin imamai 12, in ba kuma ta ba mun karanta ta a nan a ɗaya daga cikin littafan su, ina jin ko ne ba Ibnu Babawaihi ne da ya kawo isnadin daga Jabir dan Abdullahi. Kaga abin da zai tabbatar da wannan babban abu, amma kuma ba daga ahlul baitin yake ba, domin Jabir ba ahlul baiti bane, ba cikin ahlul baiti, al-Ansari ne shi, ba ma ba Quraishi bane, asalinsa mutumin Madina ne. Kun fahimci wannan? To amma duk da haka daga wurinsa ne wannan isnadin ya zo. To bari mu ji dai mai Jabir yayi. Ja'a Jabir ibn Abdullah al-Ansari Ilaihi, ya zo gare shi, wa huwa saghirun fil kuttabi, lokacin yana ƙarami, yana makarantar allo. Makarantar allo sunanta kenan da Larabci al-kuttab ne. Faqala lahu, sai ya ce da shi: jadduka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kakanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yusallimu alaika, yana gaishe ka, yana maka sallama. Faqala, sai ya ce: wa ala jaddi salam, amincin Allah tabbata ga kakana. Ma'ana shi ma ya amsa sallama. Faƙila, sai aka ce lijabirin: ha, kaifa huwa, yaya yake? Ƙala, ma'ana yaya wannan labarin naka yake, ta ina ka samu wannan? Ƙala, sai ce: kuntu jalisan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ina zaune gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal Husainu fi hijrihi, Husainu yana zaune a cinyarsa, wa huwa yula'ibuhu, yana wasa da shi yadda kaka ke wasa da jika. Faƙala, sai ya ce: ya Jabir, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya Jabir, yuladu lahu waladun ismuhu Aliyu. Wannan ɗan da kake gani nawa, wato Husaini, za a haifa masa ɗa sunan ɗan Aliyu. Idza kana yawmul qiyamati, in ranar tashin kiyama ta zo, na da munadin, mai shela zai yi shela, liyaqum sayyidul abidin, ina shugaban masu bauta, ya miƙe a ganshi. Fa yaqumu waladuhu, sai wannan ɗan nasa, wato ɗan gidan Husaini, wato Ali, ana nufin Zainul Abidin kenan, sai ya miƙe. Thumma yuladu lahu, sannan shi Zainul Abidin ɗin za a haifa masa mauludun, wani ɗa, ismuhu Muhammadun Albaqir, sunansa Muhammad Albaqir. Wannan shine hujjar cewa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya sa masa suna Albaqir, shine asalin abin da ya sa aka wannan. Yabquru ilma baqran, zai riƙa keta ilimi ketawa kamar yadda za a ce an fasa cikin kaman abin nan sa dan a kwashe abin da ke ciki. Ma'ana haka zai riƙa ɗiban ilimi yadda yake so saboda yawan iliminsa. To kun ga asalin abin kenan, ba maganar sujada ba. Gashi a cikin hatta maganar shi da ya kawo, sai ce: fa idza ra'aitahu, ya kai Jabir, in ka ganshi shi wannan Baqir din, in ka ganshi, fa aqrihu minni salam, to ka karanta masa sallama, ka ce ina masa sallama, ina gaishe shi. Mun fahimci wannan? To wannan iya kissar kenan. Sai ce warawa anhu Abu Hanifa wa ghairuhu, da Abu Hanifa da wani ma wanda ba Abu Hanifa ba, duk sun ruwaito riwayoyi daga gare shi. Wannan kenan. Ya gama da shi, sai na gaba, sai ce wa kana ibn as-Sadiqu, sai ɗansa as-Sadiqu. Wane ne ɗansa as-Sadiq? Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq. Yace afdalu ahli zamanihi wa abaduhum, shine mafi girma, mafi darajar mutanen zamaninsa, kuma shine mafi ibada a cikinsu. Qala ulama usirati, malaman sira sun ce, duk da Ibn Mutahhar ne fa yake ba mu wani labari, ya ce innahu ishtaghala bil ibadati an talabir riyasati. Wai malaman sira sun ce shi Ja'far as-Sadiq rahimahullah ya shagaltu da bautar Allah har ya kau da kansa ma daga neman shugabanci, ba ruwansa da harkar shugabanci sai bautar Allah. Kun ganin me ake so ai? Yabansa ai ake so ai ko? To amma a addinin imamiyya an soke shi ko? Ko kuma ta ne? A tsarin imamiyya wajibinsa ne ya zama imami a zamaninsa, kuma ya ƙi neman shugabancin ya bar rukunin addini wanda zai iya kai shi ga kafirci, duk da ba su ce hakan ba, amma a yadda girman abun yake, ya bar rukunin addinin da ya fi komai, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi la ilaha illallah. Maganar imama, yana ta ibada, bai nemi haƙƙinsa ba. Kun ga akwai matsala a nan. Ibn Taymiyya zai zo ya faɗi wannan, za mu gani nan gaba. Shi dama wanda yake ɗora maganganunsa akan atifa da abin da zuciyarsa take sha'awa, to ba ka rasa tufka da warware a cikin abin da ke so ya faɗa. Yawwa. To sai ce wa qala Umar ibn Abil Miqdam, Umar ibn Abdul Miqdam yana cewa kuntu idza nazartu ila Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, yace in na kalli Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, alimtu annahu min sulalatin nabiyyin, daga na gan shi ina gane cewa kai wannan bawan Allah daga wato tsatsan annabawa yake. Wannan ko ai dama ba kokonto.
Yawa, daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kuma daga tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana a gano. Kun ga ashe wannan ban ƙarin bayani ne wannan kuma daga guna. Kasancewar za a fahimci salsalarsa da asalinsa daga kallonsa ya nuna zamansa daga cewa akwai wani gefe na Sayyidina Abubakar kuma a jikinsa bai hana haƙƙinsa na ahlul baitin har a gane shi a jikinsa ba. Ko ba haka ba ne? Kun manta waye mahaifin waye, wace ce mahaifiyar Ja'far Sadiq? Mun yi zancen a nan, kun manta. Sunanta Ummu Farwa, yar gidan Alqasim ibn Muhammad ibn Abubakar. Alqasim dan gidan Muhammad dan Abubakar shine ya haifi Ummu Farwa, ita kuma ta haifi Ja'far As-Sadiq. Kaga ashe kenan ta ɓangaren uwa yana koma zuwa ga wa? Zuwa ga Sayyidina Abubakar. Haka nan har yana faɗa shi da kansa, waladani Abubakar marrataini. Wannan mun sha faɗar wannan zancen. Yace sau biyu Abubakar yana haihuwa ta, ma'ana ina da alaƙa zuwa ga Abubakar ta ɓangare biyu. Ta ɓangaren wannan Ummu Farwa, domin ita ce mahaifiyarsa, to ita kuma mahaifiyarta wace ce? Ita kuma 'yar gidan Abdurrahman bin Abubakar ce. Ita ta haifi Ummu Farwan da ta haifi wannan. Mun fahimci wannan? Yawwa. Kun ga ashe kenan suna da alaƙa ta wannan gefen daga Abubakar As-Siddiq da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa alladhi nashara fiqh al-imamiyyati, shine wanda ya yada fiqhun imamiyya, ta hannunsa aka san shi, wal ma'arif al-haqiqiyya, da kuma ilmomi na haqiqa, wal aqaid al-yaqiniyya, da kuma aqidu na yaqini. Wa kana la yukhbiru bi amrin illa waqa'a, bai taba cewa wani abu zai faru ba sai face an gan shi ya faru. In dai ce abu kaza zai faru, to za ku ga ya faru. Wa bihi sammauhu as-sadiq al-amin, hakan ne ma yasa aka sa masa suna as-sadiq, saboda yawan gaskiyar maganarsa. In ya ce abu kaza zai faru, to za a ga ya faru. Yace wa kana Abdullah ibn al-Hasan, akwai Abdullah ibn al-Hasan, ana ce masa al-Mahd, jama'a akabir al-alawiyin. Wannan kisar barin baku ita kafin mu ji. Asali a ƙarshen daular Umawiyya, kafin daular Abbasiyya ta faru, wanda mun sani daular Umawiyya ta ƙare a shekara ta 132 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama. To a ƙarshe ƙarshen ta, lokacin da abubuwa suka fara rauni, an samu wata rana an yi wani taro daga Banu Hashim. Banu Hashim kashi biyunsu, at-Talibiyun da kuma al-Abbasiyun, ma'ana dangin 'ya'yan Abu Talib, zuriyar Abu Talib da kuma zuriyar Al-Abbas. Mun gane, suka taru suka yi wani taro cewa ga halin fa da ake ciki, Banu Umayya abu ya kai ga yadda suke ta mulki, ya za a yi a samu mafita? To a lokacin sai wannan bawan Allah Abdullahi ibn al-Hasan, wanda shi ne mahaifin Annafsu Zakiya, wanda ake cewa Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka yi da'awar shi ne Mahadi a zamaninsa, suka ziga shi ya fito juyin mulki, har daular Abbasiyya a zamanin suka kashe shi. Mun fahimci wannan? To mahaifinsa Abdullahi ibn al-Hasan shine wannan. A lokacin jama'a akabir al-alawiyin ya tara masu dangin Ali radiyallahu ta'ala an, ya haɗa su wuri guda lil bai'ati, dan su yi bai'a liwaladaihi. Asalin abin ba yadda shi wannan ya kawo ba ne. Taron an yi shi ne na kuka akan gaba ɗaya Banu Umayya, ya za a yi? To a cikin taron sai shi Abdullahi bin Hassan yake cewa, to me zai hana ne a yi mubaya'a ga ɗan nan nawa Muhammad, mai suna Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn al-Hasan, shi da ake ce ma Annafsu Zakiya, da shi da ɗan uwansa Ibrahim, Ibrahim ibn Abdullah ibn al-Hasan, sai ai wa ɗaya daga cikinsu mubaya'a. To a lokacin shine sai Ja'far Sadiq yana cikin taron sai ya ce a'a, to bari ku ji. Faqala Sadiqu, sai as-Sadiq, wato Ja'far Sadiq, sai yake cewa hadha al-amru la yatimmu, ai wannan abu ba zai kasance ba. Ma'ana ai wa 'ya'yan nan naka guda biyu mubaya'a su zama khalifofi ba zai yiwu ba. Faghtaza min zalika, sai ransa ya ɓaci shi wa Abdullahi ibn Hassan. Faƙala, sai shi Ja'far Sadiq ya ce innahu Li sahibil qiba'il asfar, wannan mulkin da kuke gani na mai abayan nan yelo, mai yelo abaya, mai fatsi fatsin abaya. In an ce abin nan alqiba, ita ce rigar da ake sawa bayan an sa wata riga, kamar dai wannan alkyabba. Yawwa, to mai alkyabba, mai yale yalan alkyabban nan shine zai samu wannan mulkin. To a lokacin wa ashara bidhalika ila al-Mansur, sai ishara zuwa ga Abu Ja'far al-Mansur, wanda shine khalifa na biyu a daular Abbasiyya, domin wanda aka fara ɗauka Muhammad bin Ali as-Saffah shine na farko a jerin 'ya'yan abin nan Ali ibn Muhammad, 'ya'yan Muhammad bin Ali ibn Abbas, 'ya'yan Ali ibn Abbas ne. To wanda aka fara daga cikinsu shine Muhammad dan Ali dan Al-Abbas, shine as-Saffah. Wannan kuma na biyunsu shine Abu Ja'far al-Mansur. Ina fata mun gane. To sai a lokacin yana zaune a taron, sai Ja'far Sadiq ya ce wanda zai samu wannan mulkin ba 'ya'yan nan naka ba ne guda biyu, wannan mai koriyar, mai fatsi-fatsin a bayan nan ko alkyabba shine zai samu wannan mulki. Kun ga ai wani abu ne da kafin ya faru Ja'far Sadiq ya faɗe shi ko? To falamma sami al-Mansuru bidhalika fariha. Shi nan yana faɗar wannan labarin ne fa yana yaban Ja'far Sadiq cewa ya faɗi wani abu, abin da ya faɗa kuma yana faruwa. Amma menene wannan abin mai faruwa? Sai yake cewa lokacin da shi Abu Ja'far al-Mansur ya ji wannan magana, fariha, sai ya farin ciki, li ilmihi bi wuqu'i ma yukhbiru bihi, saboda shi ya san cewa duk abin da Ja'far Sadiq ya faɗa zai faru, to yana faruwa. Wai in ji shi wannan malami. Kun fahimci wannan zancen? Wa alima anna al-amra sayasilu ilayhi, ya kuma san cewa lalle wannan lamari zai zo zuwa gare shi, ma'ana zai zama shine shugaba. Wai har a cikakken kissa suna cewa wai yana faɗi tun a lokacin da ya ji wannan magana ya fara tsara ma ma'aikatansa, ya fara tsara wane ne waye zai zama kaza a gwamnatinsa, wa zai zama kaza a gwamnatinsa, daga jin wannan, saboda kawai yana da yaƙinin cewa abin zai kasance. Walamma haraba, yayin da ya gudu, kana ya ƙulu, yayin da shi nafsu zakiya, shi Muhammad ibn Abdullahi ibn al-Hasan ibn al-Hasan ya gudu, kana ya ƙulu, shine ya kasance yana cewa aina ƙaulu sadiqikum, ina maganar sadiqin naku da kuke faɗin cewa abu kaza zai faru. Mun fahimci abin? Yawwa. Sai ce wa hadha, a ya ce wa ba'da zalika intaha al-amru ilaihi, bayan wannan lokaci kuma lamari ya dawo zuwa gare shi, ma'ana ya samu abu, ma'ana kai wannan shi Abu Ja'far Mansur shi ya faɗi wancan magana lokacin da ya gudu, domin akwai lokacin da cikin rigimar da aka yi an yi yaƙe-yaƙe, kafin abin ya dawo gare su sai da suka gudu. To a cikin gudun da suka yi shine ke cewa to ina ƙaulin sadiqin naku, tunda ya ce ni ne abin zai zo gare ni, ashe ba shi ba, kuma dama can shi ɗin zai zo kansa, amma daga baya bayan yayansa As-Saffah yayi. To shine yake tambaya ina maganar wannan sadiqin naku ya bata kasance ba. Wannan dai duk zantattukan su ne. To ya gama da wannan. Wa kana ibnuhu Musa, za mu iya gama ko? To mu je dai. Yace wa kana ibnuhu Musa al-Kazim, ɗansa kuma ɗanwa, in kuna bi maganar Jafar aka ƙare, to sai ɗan Jafar shine imami na nawa? Na bakwai, shine Musa al-Kazim. Wa kana ibnuhu Musa al-Kazim yud'a bil abd salih, shi ma ana kiransa bawa salihin bawa. Wa kana a'bada ahli zamani, shi ma shine mafi ibada a mutanen zamaninsa. Ya qumu laila wa yasumu nahar, daransa qiyamul laili, wuninsa kuma azumi. Wa summiya al-Kazim, aka sa masa suna al-Kazim, li'annahu kana idza balaghahu an ahadin shay'an, ya kasance idan wani abu ya zo gare shi daga wani cewa ya bata shi, ya faɗi wani magana a kansa, ba asa ilaihi bimalin, sai ma ya aika masa dukiya, sai ya haɗiye fushinsa. Haɗiye fushi dama shine kazmu ko wal kazimin al ghaiz. To daga nan ne aka bashi wannan suna, saboda baya fushi, yana haɗe fushinsa. In an zage shi ma sai ya aika dukiya ya baka in ka zage shi. To sai ce wa nuqila ko wa naqala fadlahu al muwafiq wal mukhalifu, falalarsa tana nan da wanda ya dace da shi'a, shi dan abin da yake nufi, tunda malam mai rubutun dan shi'a ne, ma'ana da masu shi'a da wanda ba 'yan shi'a ba duk sun ruwaito falalolin Musa al-Kazim. Wannan ba matsala a kansa, domin malami ne salihin bawan Allah daga cikin ahlul baiti.
Qala Ibn al-Jawzi, Ibn al-Jawzi min al-Hanabila, daga cikin malaman Hanabila, yana cewa ruya an Shaqiq al-Balkhi, an ruwaito daga Shaqiq al-Balkhi. Qala, wai ya ce, to sai ku haƙuri da wannan kissar muji, za mu karanta ta haka fi mu kare. Malamai sun suka akan ta, ba ta da asali, akwai matsaloli haka da yawa a cikinta. Yana cewa wai shi Shaqiq al-Balkhi yana cikin masu ibada da zuhudu, mashhuri ne a wancan lokaci. Yace kharajtu hajjan, na fita hajji sanata 149 wa mi'a, a shekara ta 149. Fa nazaltu al-Qadisiyya, sai na sauka na zango a Qadisiyya. Fa idza shabun, sai ga wani saurayi, hasanul wajhi, mai kyakkyawar fuska, shadidu sumrati, mai tsananin duhu, ma'ana yana da duhu in ka kwatanta shi da sauran Larabawa, duhu ma'ana a complexion ɗinsa, yanayin jikinsa, kalar jikinsa. Alaihi thiyabu sufin, ya sa kayan suf, wato kayan abin nan fatar gashi. Mustamilun bishamla, ya sa mayafi, ya yi mayafi da shi irin kam abin da muke cewa hirami yanzu, ya dan sa shi ya naɗe a abin nan kafaɗarsa da shi. Fi rijlaihi na alani, a kafarsa akwai takalmi biyu. Wa qad jalasa munfaridan anin nas, ya zauna can gefen mutane, daban da mutane. Fa qultu fi nafsi, a zuciyata sai nace, hadha alfata min as-sufiyyati, wannan saurayin ai sufi ne, yana cikin sufaye. Yuridu an yakuna kallan ala nasi, wani dan sufi ne gashi ya zo zai zama mutane abin nan, zai dora mutane nauyin kansa da wahala, kamar a ce mabaraci ya zo dai ya wahal da mutane da a bashi abinci. Sai ce wallahi la amdiyanna ilaihi uwabbikhuhu, wallahi sai na tafi wurinsa na tozarta shi, na gaya masa maganganu wato marasa daɗi. Fadanautu minhu, ya ce sai na kusa, na zo kusa da shi. Falamma ra'ani muqbilan, yayin da ya ganin na tunkaro inda yake, qala, sai ya ce ya Shaqiq. Kaga ba a gaya mana ya san shi ko bai san shi ba, tunda shi dai gashi bai san shi ba ko. To sai ce ya Shaqiq, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Ka kiyaye mafi yawa ko da yawa daga cikin zato, domin da yawa ko wani sashe na zato a zunubi ne. Mun dai san wannan aya, yayi iktibasin ayan nan ta Suratu Al-Hujurat. Fa qultu fi nafsi, Shaqiq ya ce sai ni ce a zuciyata, hadha abdun salihun qad nataqa ala ma fi khatiri. A'a, wannan bawan Allah ne salihi, ai waliyi ne, gashi ma ya faɗi abin da ke zuciyata, shine abin da ke khatiri. Khatiri shine abin da ke auka maka a zuciya. La alhaqannahu wa la as'alannahu, ni ko sai na je na haɗu da shi na kuma tambaye shi an yi halila ne ya yafe mini abin da na faɗa ɗin nan, ma'ana ya warware min wannan abu da na faɗa akan sai ya yafe ni. Faghaba ala aini, sai ya ɓuya daga idona. Falamma nazalna Waqisa, yayin da muka sauka, tunda akan hanya ne na matafiya haji, tafiya haji kuma akan abun hawa, gungurin wato gungun mutanen wata ƙasa tare ake tafiya cikin tawaga, ashe yana cikin wannan tawaga. Don haka sai ya ɓace masa a lokacin bai gan shi ba. Amma da aka sauka a wani gari sunansa Waqisa, sai idza bihi yusalli, sai ga can na hango shi yana sallah. Wa a'dha'uhu tattaribu, jikinsa yana rawa. Wa dumu'uhu tatahadaru, hawayensa na zubowa, yana ta ɗigowa, yana kwararowa. Fa qultu, sai nace amdi ilaihi, bari dai in je wurinsa, wa a'tadhir, in nemi uzurin abin da na faɗa na zaton nan a zuciyata can a baya da na faɗa a kansa. Fa aujaza fi salatihi, sai nan da nan ya sauri ya takaita sallah. Thumma qala, sannan sai ce ya Shaqiqu, inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Tun kafin a yi magana, kafin ya san waye ya zo, nan da nan ya takaita sallar kuma ya faɗi wannan kalmomi, ya yi iktibasin ita ma maganar, kuma magana ce ta Allah, wa inni laghaffaru, lalle ni mai yawan gafara ne, liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, kuma ya imani, wa amila salihan, ya kuma aikata aikin ƙwarai, sun mahtada, sannan ya shigo. To mu je, kuna ji dai ko ana gane? Faƙultu, sai na ce hadha min al-abdali, yace kai wannan ai wali ne, yana cikin abdalu. Kun san abdalu ai, waliyan nan su 40, ko ba ku manta?
Wasu waliyai da suke turakun abin, akwai waɗanda suke riƙe da lamarin duniya a gun waliyai, a gun sufaye suna da wannan. Ai akwai, mun taɓa maganar a baya ko? Yawwa, akwai autadu, yau autadu su ne masu riƙe da turakun duniya. Akwai abdalu su 300, ina ji su ne masu 300 ko? Na dai manta. Da wannan dai adadi adadi da sunaye. To sai ce a wannan yana cikin budala'u ko abdalu. Qad takallama ala sirri marratayn, sau biyu kenan yana maganan sirrin zuciyata, ban taba sani ba, gashi shi ya faɗa. Falamma nazalna Zubalata, yayin da muka sauka a wani wurin kuma sunansa Zubala, idza bihi qa'imun ala al-bi'ri, sai gashi yana tsaye akan wata rijiya, wa biyadihi rakwatun, a hannunsa akwai wata guga ta fata, gugar fata ita ce rakwa. Yuridu an yastaqiya ma'an, yana so ya ɗebo ruwa, zai ɗebo ruwa. Fasaqatatir rakwatu min yadihi fil bi'ri, sai gugar ta ƙwace daga hannunsa ta fada cikin rijiya. Farafa'a tarafahu ila sama'i, shine ya daga hannunsa, ya daga kai idansa, shine taraf, ya kalli sama, ya dubi sama, wa qala, yake cewa: anta rayyi idza dhami'tu ila al-ma'i wa quti idza aradtu at-ta'ama. Malam Dr. Muhammad Rashad Salim a taƙiƙinsa na shi Minhajus Sunna na asali ya faɗi cewa a wasu nuskokin ko a nuskar alif da ya amfani da ita a taƙiƙinsa, rayyi ne ya'un guda biyu, ma'ana kai ne abin sha na, abin da zan sha. In kun duba kuma a can ɗaya gefen baitin da a ajuzin baitin cewa wa quti, kuma abinci na. Nan ana zancen abin sha, can kuma abinci. Amma a wannan nuskar da wasu nuskokin anta rabbi ya ce, shine kuma a rubuce a wurin ku ko? Yawwa. To akwai nuskar da take hakan ne, ba kuskure ba ne, amma dai akwai, in ka lura da munasabar yadda baitin yake, rayi din shine yafi dacewa. Yace: anta rayyi idza dhami'tu ila al-ma'i, kai ne abin sha na idan na yi ji kishirwar ruwa, mana ina jin kishirwa, wa quti, abinci na kuma, idza aradtu ta'ama, in ina nufin abinci. Ya sayyidi, ya ce ya shugabana, mali siwaha, ba ni da wata gugar banda wannan. Qala Shaqiqun, ma'ana iya abin da ya faɗa kenan. To abin da ya sa wasu kila suka ce rabbi a nan, la'alatin da sun ga yana mukhataba ne da Allah, kaga ba zai cewa Allah shine ruwansa ya ce masa abincinsa ba, shi yasa ya zo a wasu nusak din anta rabbi, kai ne ubangiji na. To kuma ai ba zai ce ubangijin waquti ba kuma. Mun fahimci abin? Yawa, la'alla ya faɗi wannan in ma zancen ya inganta kenan. Yawwa, domin a matsayinsa na bawan Allah mutumin kirki ba zai faɗi abin da yake shirka ba ne, babu shirka a gidansu. Yawwa, to sai yake cewa ya sayyidi, ya shugabana, yana magana kuma nan yana nufin maulaya ne, yana nufin ubangiji. Yawwa, a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inna masayyidullah, as-sayyidu daga cikin sunan ubangiji akwai as-sayyid. Yawwa, don haka ba wa wani ya kira ba, Allah ya kira. Sai mali siwaha, ba ni da wani, ba ni da wata gugar banda wannan. To sai Shaqiqu ya ci gaba da bamu labari, in ji malam mai wannan labari, ya ce fa wallahi laqad ra'aytu al-bi'ra qad irtafa'a ma'uha, take a gulun da ido na sai naga wannan rijiya ruwan nata ma gaba ɗaya yayo sama, shi da kansa ruwan ya taho sama. Fa akhadha rakwata, ya sa hannunsa ya ɗauki gugar, wa mala'aha, ya cika ta, wa tawadda'a, yayi alwala, wa salla arba'a raka'atin, ya salla raka'a huɗu. Nan ba mu sani ba bai yi kasaru ba ne ko kuma na filfili ne, a irin da yadda shi ke ba da wannan labari. Thumma mala ila kathibi ramlin hunaka, sannan sai ya karkata zuwa ga wani ɗan tudu, shine kathib na rairayi a wannan wuri. Faja'ala yaqbidu bi yadayhi, sai ya riƙa damkar wannan rairayin da hannunsa, wa yatrahuhu fi rakwati, yana zubawa a cikin wannan wato guga, wa yashrabu, kuma yana sha. Rairayin yake zubawa a gugar kuma yana sha. Faqultu, sai na ce, at'imni min fadli ma razaqaka Allah aw ma an'ama Allahu alaik, ba ni ma in ci abinda Allah ya arzuta ka ɗin nan da shi, ko abin da Allah ya maka ni'imarsa, ni ma ka dan bani man. Faqala, sai ya ce, ya Shaqiq, ya kai Shaqiqu, lam tazal ni'amullahi alaina zahiratan wa batina, ai mu ni'imar Allah bata gushe ba akan mu, a bayyane da kuma a ɓoye. Fa ahsin dhannaka bi rabbik, kyautata zatanka ga ubangijinka.
Thumma nawalani arrakwa, sannan sai miƙa mun gugar. Fasharibtu minha, sai na sha ruwan da ke ciki. Fa idza huwa sawiqun wa sukkar, ina sa baki na abin da naji gari ne da kuma sukari, sai na ji zaƙi, ma'ana abinci ma kawai muka samu, an sha kuma an ci. Ma sharibtu wallahi aladha minhu, tunda nake a duniya ban taɓa shan mai daɗinsa ba, wala atyaba minhu, ko abin da ya atyabu minhu rihan, ban taɓa jin abu mai ƙanshinsa ba, kuma ba abin da taɓa sawa a ciki na wanda yake ya fi shi daɗi, ya fi shi ƙanshi. Fashabi'tu, sai na ƙoshi saboda gari-garin da ke ciki abinci ne, wa rawitu, kuma na ƙoshi da ruwa. Mu abu Hausa ƙoshi duk iri duk abu ɗaya ne ko? A Larabci ƙoshin abinci shi ake cewa shabi'tu, ƙoshin ruwa kuma rawitu ake cewa. Mun gane? Yau amma mu a Hausa duk mun ƙoshi, ya sha ruwa ya ƙoshi. Ko muna da wani abu? Ku binciko dai. Na? Ya yi tatil. To, wannan wata fasahar ce, za a iya cewa ya yi tatil, to amma kuma ya yi tatil a zamanin yanzu an ce ya sha ya yi tatil sai a fahimci wani abu ya sha. Yawwa. Sai a ji kaman giya ya sha. To, mu karasa da sauri saboda lokaci. Sai ke cewa wa aqamtu ayyaman la ashtahi ta'aman wala sharaba, na zauna nan kwana da kwanaki bana ma sha'awar abinci, bana sha'awar abin sha, kwana da kwanaki tunda na sha wannan. Thumma lam arahu, sannan ban sake sa shi a ido na ba, hatta da khaltu makkata, har sai da na shiga Maka sai na gan shi. Kaga wannan yana ishara zuwa ga aqidan nan tasu ta me, in ba kuma ta ba, wanda muka yi mako ɗaya ko biyu da suka gabata daga cikin aqidunsu, aqidar zuhur, aqidar bayyana, cewa imamai za su riƙa bayyana lokaci lokaci, a gansu a wani wuri ba a gansu a wani gun ba. Ko da ba ita ake so ba, akwai ishara zuwa gare ta nan, tunda kana tare da mutum kawai sai ya bace. To dama ya zo maka ne don biyan wannan abun, ya nuna maka karama sannan ya tafi, kamar yadda dai suke so a nuna. Wato Ahlul Bait wallahi darajar su ba sa buƙatar a yi musu ƙarya sannan a nuna cewa suna da falala. Falalar da Allah ya yi musu tafi ƙarfin wannan tatsuniyar. Sai ce fara'aituhu laylatan ila janibi qubbatil mizab, sai kuma na gan shi wata rana daidai wato tudun kubbar da take indararo. Wanda ya je Ka'aba ai akwai inda Hausawa suke cewa indararo ko? Asali nan wurin da ina so mun gama wannan abun, bari mun gama kila na ba ku labarin wannan din, saboda mun gama kada mu fita. Mizabi dai akwai indararo a jikin Ka'aba, ai kun san shi. To sai ya zo nan wurin, sai ya ce sai na gan shi yana sallah nisfal laili, a tsakiyar dare, yusalli bi khushu'in wa aninin wa buka, yana sallah da khushu'i da nishi da kuma kuka. Falam yazal kadhalika hatta dhahaba al-layl, tun daga rabin dare bai gushe ba yana haka har sai da wato daren ya tafi. Falamma tala al-fajr, yayin da gari abin nan alfijir ya keto, jalasa fi musallahu yusabbihu, sai zauna yana ta tasbihi, yana ta tasbihi. Thumma qama ila salati al-fajr, sannan ya miƙe ya sallar asuba. Wa tafa bil baiti usbu'an, ya kuma yi tawafi a ɗakin Ka'aba zagaye bakwai. Wa kharaja, karka ce sati, ko wanda yake fasara irin wannan sai ce yayi zagaya sati guda, a'a, shi tawafi zagaye bakwai ne, dama ana kiransa usbu'an, ma'ana sab'ata ashwatin. Eh, karka ce usbu a Larabci sati kenan, ka je ka ce sun ce yayi tawafin sati guda, ba haka ba ne. Wa kharaja, kuma ya fito. Fatabi'tuhu, sai na bi shi. Fa idza lahu hashiyatun wa amwalun wa ghilman, sai gashi tare da shi akwai jama'a suna zagaye da shi, sune hashiya, ga dukiya ga kuma bayi. Wa huwa ala khilafi ma ra'aytuhu fi tariqi, sabanin abin da na ganshi a kansa akan hanya. Akan hanya ba shi da waɗannan, amma ya samu karamomi. A nan kuwa a Maka gashi nan yana da jama'a da suke masa hidima. Wa dara bihi annasu, kuma mutane suka zagaye shi, yusallimuna alaihi, suna masa sallama, wa yatabarrakuna bihi, suna neman albarkarsa, suna tabarruki da shi. Fa qultu lahum, sai nace da su, man hadha, waye wannan? Kaga tun can bai tambayi kowa ba waye wannan din, sai anan. Qalu, sai suka ce Musa ibn Ja'far, ai wannan shine Musa dan Ja'far. Fa qultu, sai nace, qad ajibtu an takuna hadhihi al-ajaibu illa limithli hadha as-sayyidi. Wa ai nayi mamakin a ce wannan irin abubuwan mamakin ko sun faru sai ga dai irin wannan dama shugaban wanda yake dama dan gida ne mai asali, ba mamaki in abu ya faru daga gare shi. Yace hadha rawahu al-Hanbali, wannan dan ba Hanbalan shi ya ruwaito. Kaga fa Ibn al-Jawzi ba mai riwaya da isnadi ba ne, ballantana har a ce an kafa ma hujja da riwayarsa. Ko wai Hanbali wancan ba Hanbalan shine ya ruwaito wannan. Wa ala yadihi taba Bishrun al-Hafi. Ina so nake mu kare mu kai wurin aljawab ɗin nan. Sai ce a hannunsa Bishrun al-Hafi ya tuba. Bishr al-Hafi shine Bishr ibn al-Harith al-Hafi, ɗaya daga cikin masu ibada, masu zuhudu, mutum mai takashufi sosai, ya shahara a zamanin al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma yana da 'yan maganganu dai haka na ɗan abun tsoro haka akan abubuwan shatahatin sufiya a wasu wuraren da kuma abin da ya shafi ilmul kalami da sauransu. Amma dai yana da iltizami da hanyar magabata ta wani gefe har yanzu. To Bishrun Alhafi a hannun Musa bin Ja'far ya tuba. Da mashayin giya ne wai, kamar yadda zai kawo mana kissar gata nan. Yace li annahu alaihi salam, domin ko shi Musa bin Ja'far ijtaza ala darihi bi Baghdad, wata rana ya biyo ya ƙetare, ma'ana ya wuce ta ƙofar gidansa a garin Baghdada. Fasami almalahi, sai ya ji kayan kiɗa, wa aswatil ghina, da kuma kayan wato music ana ta cashewa kenan ko, kamar da kuke cewa a zamanin yanzu. Yawwa, wal qasbu ne ko yakhruju min tilka dar, da kuma abin nan masu akusa na shaye-shaye ana fito da su daga wannan gida. Fakharajat jariyatun, sai wata baiwa ta fito, biyadi haƙi mamatul baqli, a hannunta akwai wata bola ta kayan da za ta je ta zubar na abu kul, kayan dai mabunkusa ƙasa kamar da ake cewa. Faramat biha fi darbi, sai ta yi watsi da su akan hanya kayan bolar. Faƙala laha, sai ya ce da ita, ya jariya, ya ke wannan baiwa, sahibu hadha dari hurrun am abdu, mai wannan gidan da kika fito daga ciki ɗa ne ko bawa ne? Faƙalat, sai ta ce, bal hurrun, a ai ɗa ne. Faƙala, sai shi Musa bin Ja'far ya ce, sadaqti, ai kwa kin yi gaskiya. Law kana abdan la khafa min haula'i, ai da la khafa min maulahu, inda bawa ne da ya ji tsoron ubangijinsa, da ba zai riƙa shan waɗannan abubuwan kayan mayan ana fitowa ma da su ba. Mun fahimci abin da ke nufi? Ma'ana kamar yana gaya mata ne ba bawan kirki ba ne, tunda kin ce dama ɗa ne ko bawa, ta ce kika ce ɗa ne, to ashe ba bawa ba ne. Shi kuma yana nufin ba bawan Allah ba ne, mutumin kirki ba ne. Da bawan Allah ne da ya ji tsoron ubangijinsa, bai riƙa wannan shaye-shayen ba. Falamma dakhalatil jariyatu, yayin da ta koma cikin gida, qala maulaha wa huwa ala ma'idati sukri, yana kan a kabakinsa na shaye-shaye, yana shan giyarsa, sai ya tambaye ta, ma abta'ki alaina, ya kika makara baki dawo da wuri ba, me jinkirta ki? Qalat, sai ta ce, haddathani rajulun bi kaza wa kaza, ai wani mutum ne na haɗu da shi ya ce min kaza, ya ce min kaza, na bashi amsa kaza, kuma ya ce min kaza. Fa kharaja hafiyan, ya fito kansa ba komai, hatta laqiya maulana Musa ibn Ja'far fataba ala yadihi, sai ya haɗu da Musa ibn Ja'far ya kuma tuba, ya ce gani na tuba, na daina shan giya. Shine asalin tuban wannan bawan Allah. To wannan shine ƙarshen abin da Ibn al-Mutahhar al-Hilli ya tarkato ya kawo dangane da abin da ya shafi abin da yake so ya ambata na falalar Ahlul Baiti. Na yi sauri a ciki sosai, akwai wasu abubuwan da suke buƙatar a yi bayanin su, amma so nake mu kare mu fita daga maganar tasa don mu fara jin maganganun da Malam Ibn Taymiyyah ya mai da martani akai. Za mu tashi inda yake cewa wal jawabu anhu min wujuhin. Kun ga ya kai shafi nawa da nakalin maganganun na nasa, wajen shafi 5 ko 6 mako. Yanzu zai shiga kuma jawabi. Tana ga jawabin ya kamata mu jinkirta zuwa darasin gaba ko? Insha Allah sai mu tashi inda zai ba da jawabin akan kowanne ɗaya. Amma tun da ɗan guntun lokacin ma fara kaɗan. Na? Oho, to shi kenan, ba laifi, sai mu tsaya hakan. Sai to ai zancen inda ran ba wani abun nan ba ne. Yawwa, to mu tsaya nan din insha Allah, darasin gaba sai mu tashi kan jawabin Ibn Taymiyyah akan waɗannan maganganu. Abin da ke faɗa dangane da indararo a jikin ɗakin Ka'aba, wanda da ya san indararo, ai kun san indararo, akwai wanda ba sani ba ko? Tsakani da Allah akwai wanda ba sani ba. Yawwa, kai baka sani ba? Baka san indararo ba? To ka je gida a Birnin Kudu wanda yake da soro soro, ba ana sa wani ƙarfe ba da ruwa zai riƙa zubowa, Ya sauka. To wannan shi ake ce ma indararo. Yawwa, makotansa akwai kuto, ina ga sunan ne bai sani ba. Yana da kyau ku riƙa karanta littafan adabin Hausa, littafai ɗin nan na baya na malamai da suka rubuta a Hausa, magana jari ce ɗin da mai, duk da akwai tatsuniyoyi a ciki, yaranmu yanzu da yawa ba su san harkar Hausa ba. Kuma sannan ga boko shi ma ba iya sosai ba, turancin ba ƙarfi, larabcin ba ƙarfi, Hausar ba ƙarfi, taltal bataite ake cewa ko akwai takaici sosai. Ba da kai nake ba, ina magana ne umuman gaba ɗaya, mu dage mu riƙa karanta abubuwa. To a jikin ɗakin Ka'aba akwai wannan irin abu na inda ruwa zai riƙa zubowa da ake ce mai indararo. Shi yasa wannan kuma sunansa kenan da Larabci almizab. Asalin wannan gun da gani na ake ce mai Hijir, wasu kan ce masa Hijir Ismail. Shine da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Aisha, ba dan mutanenki wato Qurayshawa ba su daɗe da musulunta ba, ma'ana musulunci har yanzu sabo ne a gunsu, ya ce lahadamtul ka'abata wa labanaituha ala qawaidi Ibrahim. Da na rusa ɗakin Ka'aba sai in sake gina shi akan foundation ɗin Annabi Ibrahim. To foundation ɗin Annabi Ibrahim ya shafo hadda Hijir ɗin da kuka gani. Ai za ku ga jikin daidai inda daren akwai ɗan wani zagaye, shi ba ɗaki ba a rufe shi samansa ba, amma akwai 'yan wasu fitilu a samansa, kuma mutane sukan shiga ciki su yi sallah raka'a biyu su fita. Kun san ai kuna gani masu kallo ko wanda kuma suka je haji duk sun gani. To wannan wurin shi ake ce ma Hijir, inda wannan indaroron yake zubowa. Sunna ce idan mutum ya samu dama ya sallah a wannan wurin kamar yayi a cikin Ka'aba ne. Domin me? Asalin wurin foundation ne duka na ɗakin Ka'aba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gama ginin ba saboda tsoron Qurayshawa kar su kyamaci musulunci. Amma lokacin da Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba, duk Ka'abar ta kawo foundation ɗinta har wannan wurin duk a cikin asalin Ka'aba ta da yake. Ina fata kun fahimci abu. Har malamai suka amfani da wannan hadisin wajen nuna muhimmancin hikima wajen da'awa. Duk abin da koda yana da muhimmanci, in kaga zai jawo fitina, mutane za su fitunu su bar addini ko kuma a samu wani damuwa da tashin hankali, to ai haƙuri da shi. Kaga dai foundation ɗin Ka'aba ne wannan wurin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri bai rushe Ka'abar ba saboda kada Larabawa su ce ya za a yi ya zo ya ɓata mana tarihi. To gwanda a bar su su karɓi musulunci da a rusa wannan abun, abubuwa su lalace. Wannan babban hadisi ne da malamai suke amfani da shi a wannan babin na hikima a wajen da'awa. To shine dai asalin inda wannan indaroro din yake, inda ake ce ma indaroro. Kuma idan duk wanda ya samu dama ya je Ka'aba, in bai samu shiga cikin Ka'aba ya nafila ba, in ya samu shiga wannan wurin ya yi nafila kamar yayi a cikin ɗakin Ka'aba ne insha Allah. To Allah maɗauke samu dace. Shikenan zancen indaroron ba wani abu ne mai yawa. To Allah ya sai mu tsaya nan insha Allah. Muna kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ilimi mai amfani, ilimin da zai ja mu zuwa ga tsoron Allah, tsoron Allah da zai ja mu zuwa ga shiga aljanna. Allah ya sa abin da muke karantawa mai amfani ne gare mu, Allah kuma ya sa mai amfani ne ga masu sauraro. Duk abin da zai sa ba za a samu amfani ba, Allah kaɗe shi. Allah ba mu ladan abin da muka faɗa wanda ke daidai, abin da ke kuma ba daidai ba ne Allah gafarta mana. Allah ya haɗa zukatanmu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.